Ba zato ba mamaki sai ga shirin Labarina ya taka tsaunin da duk arewacin Najeriya babu wani fim wanda ya taka shi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da Aminu Saira ya kammala season 7 inda ya ɗauka season 8, ya sha ɓaci a bakunan mutane. To, da tafiya ta yi tafiya zuwa yanzu dai shi Labarina ya taka tsaunin da babu wani series wanda ya taka shi a arewacin Najeriya. Hatta kai ta kawo shi Labarina ana nuna shi a gidajen kallon ƙwallaye ke arewacin Najeriya. Ya kasance yadda ake shiga a kalli ƙwallo a arewacin Najeriya, haka ake shiga a kalli shirin shi na Labarina. To, da yake babu wani series film wanda ya taɓa taka wannan matsayi da shi Labarina ya taka a arewacin Najeriya. Dama an ce mai haƙuri yana tare da dace, duba da yadda mutane suka fito sun kai ta shi zagin daraktan na wannan fim na Labarina, wato Aminu Saira, lokacin da ya kammala shi ɗauka wannan shiri na season 7 ya shiga season 8, inda mutane suka ga an sauya musu, an kawo sababbin huskoki kuma da labari. Zuwa dai yanzu babu abin da za a ce sai dai shi Aminu Saira ya ce alhamdulillahi kuma godiya ga Ubangiji. Duba da yadda shi shirin na Labarina ya samu karɓuwa a gurin mutane, ana ma tunanin shi wannan sabon Labarina ma ya wancan samun karɓuwa a gurin mutane. Da na satin da aka saki a wancan sati, wato episode 5, ya samu kimanin makallata miliyan 1 a halin yanzu. Har dai zuwa yanzu shi ma wannan sabo da ya saki a ɗazu-ɗazun nan, wato 'yan awanni, shi ma ya samu nashi yawan makallatan. Shi ma ana tunanin Allah ya so ya yarda kamin nan da wani sati shi ma ya kai 1 miliyan views, samu kimanin mutum miliyan 1 makallata. Yau kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV take watsa waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Rigima ta kaure tsakanin wata 'yar TikTok da wani mai faɗa mata gaskiya, duba da yadda suke sakin jikinsu wanda bai dace ba a addinance, hakan ya haramta, inda ta hito ta nuna cewa su ba sakin jikinsu suke yi ba. To, kun dai san Bahaushe na cewa labari a bakin mai shi ya fi daɗi. To, ga dai guntun bidiyon yadda sun kai challenging tsakanin ita da shi. To, kada dai ku manta, idan yau ne zuwan ka na farko, to a tashar tamu ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Mun gode, Allah ya bar zumunci.
Ni ban yi kama da matan nan jahilai ba, 'yan titi, 'yan kwalta wanda ba su yi karatun Islamiyya ba.
Wannan wani takaddama ne da ba da shawara tsakanin wani malami a TikTok da wata wayayya a TikTok. Bari ku ji yadda abin ya kaya.
Wani sa'in ya ce da kuma mata, ya ce kasiyatun ariyat, sun saka kaya a jikinsu amma kuma a tsirara suke. Yanzu kamar tufafin da yake jikinki, magana ta tsakanin da Allah, ai duk gashi nan breast ɗinki rabin su a waje. Kuma mu mun sani kan cewar dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya in je ƙarshe. Ai na baki kin yi magana. Ai na baki kin yi magana.
Oh, a'a, Na magana.
Kina ji ko? Dan tsaya fuskance dan Allah, dan Allah.
Wallahi Jikina da yake a buɗe, jikina ne a buɗe.
Ba gashi nan ba yanzu ina gani.
Tsaya, breast ɗina da yake a buɗe, jikina ne yake a buɗe? Ai ba jikina yake a buɗe ba.
A jikinki ne mana.
Kawai shafin jikina yake a buɗe.
Jikinki ne mana.
Sannan kuma da na saka shi ni nake
To, ɗan tsaya. To bari in tambaye ki. Bari in tambaye ki. In tambaye ki mana.
Eh.
Me ina da ina ne tsaraicin mace?
Wani dan an ga shafin jikin mace ba wai an gan ba za
Yanzu ka duba wani hujja take kafa mai, wai take magana wai breast ɗinta da yake a buɗe, nonanta da yake a buɗe kenan, wai jikinta ne yake a buɗe, babu abin da ya dame. To kaga irin wayannan, na rantse da Allah, ko auren su kai, wallahi in suka je kasuwa don wani namiji ya riƙe su ko kuma wani namiji ya taba jikinsu ko a jikinsu, ba za su taba mishi nuna musu cewa sun ji haushi ba. Saboda me? Saboda jikin dama gashi nan ba su ɗauke shi wani abu ba ai. Yanzu bari ka ga wani hujja da za ta kafa wai da 'yan matan TikTok. 'Yan matan TikTok ne za su kafa hujja da
Sani na ko kenan duk matan da suke TikTok ɗin nan da matan da suke picture suke komai kenan duka al'auransu a waje yake kenan. Saboda definitely mata ba wai hijabi ake sakawa ana hoto ba ko wani abu, sannan kuma wannan ba
In dai har sun yi yadda kike
Dan Allah wannan hujjan da take kafawa, dan Allah wannan maganan yayi kama da na mai hankali? To bari ka ji a gaba abin da take magana yayi kama da na mai hankali ma, ballantana a ce wai na mai karatu. To bari ka ji abin da wannan bawan Allah yake mata. Abin da zamu fara faɗa miki, ki ji tsoron Allah. Bari ka ji abin da zai gaya mata.
Shine abin da manzo Allah yake cewa da wani sa'un kasiyatun ariyat, da kaya a jikin mata amma suna tsirara. Ya ce wallahi lam najisna rihal janna. Annabi ya ce wallahi wallahi ba za su ji ƙanshin aljanna ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk in kin da akwai malamai a unguwa.
Dan Allah ki gwada tambayar malami, ki ce dan Allah da Annabi wani hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa.
Kaga hadisin da ya kawo mata hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari ka ji ansan da za ta bashi.
Ba.
Tun ina JS2 secondary school na sauke, na yi imani tun ina JS2 na sauke Alƙur'ani. Tun ina JS2 na sauke Alƙur'ani.
Wanda bai sauke ne da wannan shigan fa.
Na yi karatun hadisi, sira, tajwidi, Ahalari, na yi su Bughyatul Muslimin, ba littafin da ban karanta ba.
Lallai ne. Allah ya kiyaye.
Like na yi karatun Qur'ani, na sani saboda mutum ko daga gani na ni ban yi kama da matan nan jahilai ba, 'yan titi, 'yan kwalta wanda ba su yi karatun Islamiyya ba.
A ɗayan ɓangaren ita ma shahararren 'yar TikTok ɗin wadda kuka fi sani da Murja Ibrahim Kunya ta zo ta wasu kalamai na batsa a cikin TikTok ɗinta a yau, inda nan take ba da jimawa ba mabiyan nata na TikTok suka yi to suka mayar mata raddi ba tare da jimawa ba. To ga dai kaɗan daga cikin jawaban da ita Murja Ibrahim Kunya ta yi ta yi, inda su ma ba su tsakaita wajen mayar mata da raddi ba nan take. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV.
'Yan matan yanzu 'yan kutumar uba, ba ku san ciwon kanku ba, ba ku san inda yake muku ciwo a rayuwar duniya ba. Banzaye, jakai, asararru. Duk wanda kuka gani namiji kuna soyayya, post post. To yau an daura auren Ahmad da Safiya. Safiya auta Safiya an ɗaura matsiyata. In Allah ya yarda ku je ku ci gaba da bajewa mazaje na yanzu gaba da ruwan gato, kuna tura musu suna ɗiba yawan abincin gidan biki, yawan kabaki, ƙarshe su zo su yi muku wannan rashin mutuncin. Yanzu a duk duniya akwai tozartin da za a yi sama da wannan a rayu? Wallahi sai na kashe ka, na rantse da Allah kai mun wannan abin sai na kashe ka wallahi, sai dai uwarka ta haifi. Ni ba ma zan kula samarin ba, samari na sai masu kuɗi. Duk an shagiyar da na ce ina so saurayi wai "I love you" saboda soyayya, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Daga yau ba na son ka, kuɗi nake so. Ƙarya nake, ba son ka nake ba. Ku je ku ta ba wa maza jiki, ana muku wannan cin kashin, ana muku fuska. Allah ya isan mata gaba ɗaya.
To Allah Ubangiji ka sa mu dace, ku kuma ganar da su gaskiya. To a ɗayan ɓangaren kuma ga wani sabon rahoto inda an ka haramta kallon wani fim, inda Abis Fulani ya fito ya ƙara da cewa malamai sun fito sun ce a haramta kallon wannan fim ɗin domin an yi amfani da baƙin tsafi ne yayin gudanar da wannan fim ɗin. To ga dai Abis Fulani ɗauke da sauran ƙarin bayani. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka muna subscribing, kai muna share. Allah bar zumunci, mun gode.
Duk wanda ya kalli wannan fim ɗin, to fa aljanu za su shiga jikinsa. Manyan manyan malamai da yawa sun fito sun faɗi haka. Bara ku ji gargaɗin tukunna in gaya muku dalili.
Guys, do not watch this movie, yeah? Don't do it. You can be possessed. And those who watched it, they are Muslims. Pray two rak'ahs to Allah, okay? And advise other people not to watch it.
Bara ku ga tana sallah. Aljana ta maimaita a bayanta.
Sami Allahu liman hamidah.
Ga aljana ta bayyana. Da wannan fim ɗin kamar da kuke gani sunan shi Sijil, kuma malamai da suka ce a zo a faɗa kowa da kowa kada ya kalle shi domin an yi amfani da baƙin tsafi a cikin shi. Nan kuma suka ce saboda tsafi da shirka daga cikin wannan fim, idan ka kalle shi zai iya affecting ɗin tunaninka, zaka dinga jin surutai da kuma sauran abubuwa makamancin haka. Da kamar da malamai suka ce a tura kowa da kowa ya ji, ni ma gashi na iya kayi na, kai ma ka tura wanda kake so ka tura ya ji. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, Allah ya sa mu dace.
To duka duka yau nan muka zo ƙarshen wannan rahoto, sai idan mai kowa mai komi ya sake haɗa mu a wani lokaci. Muna kuma roƙo ga masu kallon bidiyo mu dan Allah su daure su dinga muna share domin sakonnin mu su kai inda ya kamata a ce sun kai. To Allah Ubangiji ya bar zumunci, mun gode sosai sosai.